An kama mutum 523 kan satar mutane da ƙwacen waya a jihar Kaduna. MDD ta ce jiragen saman sojin Jordan sun jefa kayan agaji a Gaza. EFCC ta ce ta kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Matatar Fatakwal ta koma aikin tace man fetur a Najeriya. Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikakkun labarun duniyar Fara'a TV na wannan lokacin. Sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron labaran. Tare da ni Hashim Muhammad Gabuka. Dubun mutane 523 ta cika kan zargin garkuwa da mutane da fashin waya da sauran laifuka a jihar Kaduna. Mutum 350 daga cikin waɗanda ake zargin an kama su ne a sakamakon samame da 'yan sanda suka kai a matattaran ɓata gari a sassan jihar. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce mutanen da aka kama sun haɗa da masu garkuwa da mutane 26 da masu fashin waya 97 da masu ɓacin mota 17 da ɓarayin shanu 12 da masu aikata fyaɗe 10, wato da sauransu, kamar yadda jaridar Aminiya ta rawaito. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna Ibrahim Abdullahi ya ce an ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda biyar da pistol biyu da mai sarrafa kanta SMG ɗaya da harsashe 102 da kuma shanu 283 da tumakai 20 daga hannun ɓata gari da suka shiga hannu. A nan kuma, a karon farko cikin wata 9, jiragen saman sojojin ƙasar Jordan sun jefa kayan agaji zuwa zirin Gaza. Jami'an gwamnatin Jordan sun ce kusan ton 7 na abinci da wasu muhimman kayayyaki aka jefa a yankunan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa suna matuƙar buƙatar kayan agaji. Gaza na fama da matsalar jin kai bayan yaƙin watanni 13 tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke wurin ta ce mutane rabin miliyon na fuskantar barazanar ambaliyar ruwa sakamakon mamakon ruwan sama. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati EFCC ta ce ta kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a yau Talata. Kafin hukumar ta tabbatar da kama shi, rahotanni da dama na ambato cewa tsohon gwamnan, wanda ke fuskantar tuhuma almundana, ya kai kansa ne ofishin hukumar da ke Abuja tare da rakiyar wasu lauyoyinsa. A wani hoton bidiyo na tashar talabijin ta Channels, kakakin hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya tabbatar da cewa hukumar tana tsare da tsohon gwamnan na Kogi. Takaddama ta kasance tsakanin EFCC da tsohon gwamnan bayan da hukumar ta ayyana nemansa a watan Afrilu, bayan ya ƙi amsa gayyatar da ta sha aika masa, tare da nuna tirjiya kan duk wani yunƙuri na kama shi, wanda hakan ya sa ya shiga Kullin ƙurushiya da hukumar. Daga ƙarshe, matatar man fetur ta Fatakwal da ke jihar Rivers ta dawo aiki, inda ta fara tace man fetur, kamar yadda babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin NNPCL Femi Soneye ya bayyana. A cewarsa, yau an samu wata gagarumar nasara domin matatar man fetur ta Fatakwal ta fara tace man fetur. Wannan wani sabon babi ne a ɓangaren makamashi a Najeriya da yunƙurin inganta tattalin arzikin ƙasar, kamar yadda ya bayyana a ranar Talata. Ya ce za a fara lodin man fetur ɗin a yau Talata, sannan ya ƙara da cewa kamfanin na NNPCL na yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da ita matatar Warri ta fara aiki, kamar yadda shafin intanet na Channels ya rawaito.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Duka-duka iya abin da ya sauka kenan a labarun Fara'a TV na wannan lokacin. A madadin kafatanin ma'aikatan Fara'a TV, sai Nura Muhammad da ya taimaka ya haɗa labaran. Hashim Muhammad Gabuka sunana da na karanto nake cewa sai an jima.